ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya da ya gadari rayuwarmu ya tara mu a wannan masallaci tamu ta ɗaya da ke garin Gombe. Ba domin komai ba, da farko an gabatar da taro, an tattauna akan al'amura na abin da zai daga addinin musulunci ya shi gaba. Sannan kuma a hali yanzu gashi mun haɗu domin a gabatar da jan hankali don fuskanta wani gagarumin aiki da aka sa a gaba na taimakawa da dukiya. A ƙarƙashin majahuriyar ƙungiyar na mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wace marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa, muna masa addu'a Allah ji kanshi, Allah gafarta masa. Da shi da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah lullube shi da rahamarsa, kuma Allah sa aljannar Firdausi ita ce makomarsu da mu gabaki ɗaya mu. Wace ƙungiyar a hali yanzu tana gudana ƙarƙashin jagorancin Khalifa Malam na farko, wato shine a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. Muna masa addu'a da shi da mataimakansa, haka shugaban gudanarwa da shugaban rundunar agaji na ƙasa baki ɗaya da mataimakansu. Muna musu addu'a Allah taimake su, ya garbe su, a tsare musu imaninsu, da duka wanda suke taimakawa wannan tafiya daga mataki na ƙasa ya taho jihohi da ƙananan hukumomi da rassa. Allah taimake su, a garbe su, a tsare musu imaninsu. A mataki na jihar mu ta Gombe, ga mu ga jagoranmu, tuni ya riga ya halarto wannan guri, shine Sheikh Hamza Adamu Abdulhamid. Muna masa addu'a da shi da mataimakansa, shugaban gudanarwa da na agaji da mataimakansu gaba ɗaya, muna musu addu'a Allah taimake su, a garbe su, a tsare musu imaninsu. Mu kuma a matsayinmu na mabiya, mu ma Allah ya taimake mu, ya garbe mu, ya tsare mana imanin mu, ya ba mu iko musu da'a kamar yadda shari'ar musulunci ya tanada. Alhamdulillah, an tsayar da ni domin na faɗi wani abu don gane da wannan gagarumin aiki da muke fuskanta na gidauniya domin al'amari na abin da ya shafi raya ilimi da ma saya ma ‘yan agajinmu a mataki na jiha motar aiki. Wa'innan manya-manyan abubuwa ne, kuma mu riga mu sani duk wani al'amari da yake gudana na ci gaban duniya ga baki ɗaya a ƙarƙashin ilimi yake. Ashe duk wani al'amari da za a gabatar da shi domin a ga an raya ilimi, to shi ne mafifici kuma shi ne mafi jagaba wajen buƙata na a taimaka domin samun nasararsa. Aikin addini a koda yaushe yana da bukatan dukiya.
Ba ma aiki addini ba, rayuwa ga baki ɗaya na rataye da dukiyar ne. Bisa ga wannan, muna kira ga jama'a, mai taro mai sisi, gwargwado abin da Allah madaukin sarki ya baka, to yana umurtan ka cewa ka ba da wani abu daga ciki. Yana cewa wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
To Alaramma ya ja mana wata aya wadda take mai jan hankalinmu ga baki ɗaya mu gabatar da aiki, domin muna da takaitaccen lokaci da zai ƙare. Duk yadda rayuwanka ya ja a bayan ƙasa, to wata rana za ka ji ana gayyatan cewa yau ana gayyatan jana'iza na wane. To shine Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga cikin abin da muka arzukta ku da shi, min qabli ayati ahadakumul maut, tun gabanin mutuwa ta je ta sauka ga waninku. Fa yaqula rabbi laula akhartani, ya dawo yana mai nadama nan take cewa ya Allah, ina ma da za a jinkirta mini, fa asaddaqa wa akun minas salihin, domin na gabatar da aiki na ainihin sadaka domin na samu kaina cikin mutane na gari. Kaga wannan al'amarin rayuwa idan ta kai ga wannan lokaci, bawa ya samu kansa faɗin irin wannan magana, to fa abu ya ɓaci. Don haka ake kwaɗaitar da mu, kafin wannan lokaci ya zo ya riski mutum, to ka gabatar da ayyuka na alkhairi daga cikin abin da Allah ya arzuta ka da shi. Dama Allah shi ya baka, daga cikin abin da ya baka ya ce ka ciyar. To a matsayinka na bawa mai imani, tunda Allah ya kira ka kuma ya umurce ka da aiki, to babu wani abin da ya saura illa ka fidda abin da Allah ya hore maka daga ciki ma yake faɗa mana ai. Kamar ayan da na nemi karanta da farko, ai an ce mana a ciyar ɗin daga cikin abin da Allah ya sanya kuka zamanto khalifai a kai, wa anfiqu mimma wa aminu billahi wa rasuli.
آمنوا بالله ورسوله مما
Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi.
وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Allah yana umurtan mu, yana shawartan mu, yana jan hankalinmu, yana kwadaitar da mu. Yace ku yi imani da Allah, kuma ku yi imani da manzonsa, sannan ku ciyar daga cikin abin da aka sanya kuka zamanto wakilai a kansa. Haka ashe dukiyan dama ba naka bane, an baka ne, sannan ake umurtanka ka bayar da wani abu daga ciki domin gudanar da aiki na addini. Sannan sakamakon har yanzu kanka take dawowa, don za a rubuta maka lada na gwargwadon abin da ka bayar ɗin. Don haka jama'a, wanda ya baka kyauta kuma ya ce ka ɗauki wani abu daga ciki ka bayar, idan fa baka bayar ba to akwai abun takaici a wurin, kuma akwai abun mamaki. Kada mu zamanto kamar irin misalin yara 'yan shekara 2, 3 ɗin nan, idan ka ba su wani abu, sannan a lokaci idan ka ce ka bani mana daga ciki, sai ka ga ya mayar da hannunsa baya, yana mai nuna ba zai bayar ba. To kada mu misaltu da wannan, domin sau da yawa idan yaro ya yi haka, to mukan budi baki mutum zure da dariya mace kai yaro dai ba yi da kunya. To annan kai ma ga Allah umurce ya kewa ka bayar. Idan kai rowa, anya baka sifantu da wancan abin da ka faɗa ɗin ba kenan?
Allah yana faɗa mana cewa ha antum ha'ula'i.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ha antum ha'ula'i, ga ku ya ku waɗannan, ana magana duk wani maluki a bayan ƙasa, musamman wanda ya yarda cewa shi mai imani ne. Tud'auna litunfiqu fi sabilillahi, ana kiran ku domin ku ciyar da dukiyanku saboda Allah. Faminkum man yabkhal, sai gashi ana samun waɗansu daga cikin ku suna rowa. Wa man yabkhal, Allah ya ce to duk wanda ya rowa, fa inna ma yabkhalu an nafsi, abun sani kawai yana wannan rowa don kansa ne, ma'ana ya yi ba kansa rowa. Wa in tatawallaw wallahu al-gani wa antumul fuqara, Allah ba shine mawadashi, ku kuma mabugata ne. Ina ji dai babu wani la'adar da bai da buƙata daga wurin Allah. To Allah yana tunatar da mu, shi mawadashi ne, ku ne mabugata. Idan ba ku ji ba, fa in tatawallaw, sai kuka juya baya daga sauraro wannan magana don ku yi aiki da shi, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai musanya waɗansu mutane waɗanda ba ku ba wajen rowa. Thumma la yakunu amsalakum, sannan ba za su zamanto kamar ku ba wajen rowa ɗin. To wannan yana nuna mana ko da ka ciyar ko dai baka ciyar ba, addini kan zai shiga ba. Don haka idan ka yi ɗin, sakamakon naka ne, don mai ɗaga addinin dama na Allah ne. Amma ya bar mana jarrabawa a tsakaninmu, shin za mu amsa kiran da ya yi mana? Za mu bi umarninsa domin mu je mu samu sakamakon alkhairi a lahira, ko ko za mu zauna muna masu sakaci? Don wallahi rashin taimakawa da wa'yansu daga cikinmu suke yi, tabbace sakaci ne, ba wai an rasa ba. Amma idan mutum ya zauna ya yi sake, yana sakaci, ya gagara bayar da taimako, kuma addinin ba fasawa zai ba, za a ci gaba da yinsa, rayuwar na kuma zai ƙare. To fa idan ka kuskura ka tafi ba ka yi kome ba, za ka je ka yi da na sanin sakaci ɗin, inda Allah yake cewa a game da ainihin komawa lahira ɗin. Allah yana faɗa mana kada ka koma ka ce ya wailata alama farrattu fi jambillahi wa in kuntu lamina sakhiri.
أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
To ga mai nuna mana lokaci ya tsaya, wannan aya dai ta gargaɗe mu ne kada mu yi sake, ayyukan alkhairi suna tawowa suna wuce mu ba ma yi. To kada ka samu kanka cikin masu nadaman cewa ya kai tun asara ta saboda sakashin da na yi a cikin addinin Allah. To Allah tsere mu da wannan nadaman. Jama'a mu motsa, mu bayar iya daidai gwargwadon abin da Allah ya hore mana domin mu zamanto na ƙwarai, mu samu kanmu cikin waɗanda za su yi ma Allah godiya, su samu kansu cikin ramarsa, da fatan Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. Wannan lancin da aka sa a gaba muna roƙon Allah ya ba da nasara a ciki gabaki ɗaya, mu sami abin da ba ma tsammani wajen yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga shugaban majalisar malamai Na Kwami ta Yamma, Malam Hassan Yakub Mokosi. Allah ya saka da alheri. Ya ja hankalinmu saboda munasabar da ta haɗa mu a wannan wuri na 'yan agajinmu bayin Allah masu taimakon addini safiya da maraice, a lokacin shiri da ba shiri duka sun ba da kansu domin taimakon addini kuma da neman taimako fi sabilillahi don tallafa wannan aiki. Allah ya saka da alheri. Yanzu wanda zai zo ya ci gaba da wa'azi shine shugaban majalisar malamai ta Akko Local Government, Ustaz Adamu Umar. Kafin zuwansa za mu kira Alaramma Adamu Musa domin ya zo ya ji ayoyin Alkur'ani masu girman daraja daga Gombe Local Government.